Yau muna da wata a Kano da magana aka mata, Daurawa da mutuncinsa da kimarsa, yana malami irinsa, yana uba irinsa, mai taimako a al'umma, amma dai da aka so mana ɗinta, mai ta yi? Ba guduwa ta yi ba, ba barin kanan ta yi. Da tana da mafaɗi, ta isa ta bar uwarta da ubanta ta tafi Lagos ta zauna? Za ta tafi Lagos ta zauna? To babu. Ta tafi saboda ba su da mafaɗa. Ta tafi Lagos, ta tare a Lagos, ta kuma tana baɗala da ta yi abin da ta ga dama. Mace ne, kwana nawa ne da in kika kalle ta zaki ganta da dan sauran kanta, yanzu kiban ma yayi wani iri, rawan ma da ƙyar take, nan da na gani rawan ma da ƙyar take daga kafa kuma ta yi rayuwa ya fara tafiya. Ke baki aure kin nutsu ba, kina gani kamar sharholiya, shedan ya ɗebe ki, kwana kaɗan ne ba wa ma zai yayanki. Wanda suka aje ki a Lagos ma koran ki za su yi, wallahi wallahi koran ki za su yi. Kwana nawa ne a TikTok din ba a yanda suke ɗaukar nonon su tsere su suna bayarwa, ƙarshe su zo suna kuka ba. Wa ya saki? Wa ya saki? Eh, ko kin ki ko kin so, ke uwar wasu ne gobe. Ballantana ke da aurenki da kimar ki da darajar shi, wai dan waya ya ɗauka ki sai ki ɗauka ke wai mijinki ya ce wai mijina ne, wai sai ki ɗauki al'auran ki wai ki tura masa. Ke kika yi wayan ko ni ne wayan ko kuka yi wayan? Yaushe za mu ci gaba da wannan? To gaskiya al'amari ina kan hanya, ina gani kaman a nan zan tsaya. In akwai wani tambaya da bai gaza na minti 5 ba, sai kuma a dan dodora sai ku yi. Watakila akwai abin da ban discuss a nan kuma ko da kuke nan ya dame ku da Allah, sai mu dan yi discussing kuma sai in tashi da wuri insha Allah rabbi. Ga wani nan a takarda. Na to okay. Malama, dan Allah ina neman shawara ne. Ni dai tunda na yi aure ban san daɗin aure ba. Yanzu shekara 3 kenan, gashi muna yawan samun saɓani da mijina, abin yana damuna. Gashi yana da haƙuri, amma haƙurin nashi ya kai ya kusa ƙarewa a kaina. Kuma gaskiya ban san me ke kawo mana wannan faɗan da shi ba. To wannan ma is a very good question. Ta yi magana an yi aure shekara 3 bata da ni'ima. Abubuwan da yake kawo irin wannan, na farko kullum na faɗa, idan mace kika ga bata samun ni'ima wurin kwanciya, na farko auren dole yana kawo shi. Idan gidan da aka cika matsala, don wannan estrogen da yake guiding din mace a jikinta ko da yaushe, wannan estrogen da muke magana, estrogens wani irin ƙwayoyin halitta da suke son hutawa. Idan kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mata da kayan karau, shi yasa ake ba mu ci, a ba mu sha, mu samu wuri mu natsu, shine estrogens din suke. Yanzu shi yasa maganin mata ya fiye yawa, saboda ko da yawa, saboda zirga zirga, kai yara makaranta, ba kwanciyar hankali, kin tafi aiki, a ina na fito nan, kina ta zirga zirga, kina ta fama. To wannan yasa estrogen din mu are not settled, sai ki ga baki da sha'awa. To abubuwan da yake kawo na farko dai, kamar na ce, akwai auren dole ko. Na biyu akwai cututtuka irin kan su infections, akwai kuma cututtuka na jinnu da yake kawo wannan. Muna ganewa? Sannan akwai kuma a namiji da komai yana da problem, ba iya gamsar da ita. In dai ba iya gamsar da ita, tabbas gaskiya ana samun matsala wannan. To wannan kamar na ciwo, muna kamar candidiasis, muna da PID, UTI, cystitis, su ashe syndrome, akwai yeast infection, akwai kidney infections, suna nan ne daban-daban irin wayannan. Akwai speakers ma yana da cikin abun da yake kawo irin wayannan abubuwan. So idan kika same kina da irin wayannan, medical sai a duba a gani me ne matsalar. Sannan akwai wanda muke faɗa kamar na aljanu. Yawanci idan mace tana da ashik, tana da jinnu ashik, tana da irin wannan problem. So irin wayannan matan, you'll have to sit down with them, sai a ga meye ne. Wani lokacin kamar da na faɗa, zaki samu mijin ba iya jima'i a minti 2 ne, minti 3, so ba ya kai mata wuri wuri ma, so sha'awanta sai ya mutu, don bata so ta zama yar iska, sai ya mutu ta rasa na mene. To namiji, abin da yasa kullum kullum ake samun irin wannan matsalan, idan shi yana so ya biya buƙata, ke kuma ga kinan jingim. Wani lokacin ma sai ki ga mata bata so a yi ta kaiwa kai komo, ana faɗa kai, to tabbas ana samun matsala. Ta nema magani, gaskiya akwai mafita. Mata akwai yanda sha'awar mace yake, ko ba komi, komin lalacewa ki zaki samu da akalla ba ƙasar ba, ko so ɗaya a wata zaki iya samun sha'awa. Wannan shine don mata sun bambanta. Akwai wanda 24/7 tana da sha'awa, 24/7 tana da sha'awa, wannan tana da sha'awa. Akwai wanda ita ba ta da shi, sai don lokacin da namiji ya neme ta sha'awar zai iya tashi. Akwai wanda kwata-kwata ita haka Allah ya yi ta, amma dai za ta iya tashi, sha'awar na tashi once in a while. Mun gane bambanci? Mun gane wannan bambanci? To wannan shine. Sannan kuma ina roƙon mata, idan suka samu irin wannan matsalan, ina ba da shawara ko da yaushe ki samu habbatu sauda, ki tafasa shi, ki dinga shan shi da zafi da zuma. Wani lokacin idan mahaifanki akwai sanyi, akwai matsala. Ki yawaita lalle, normal lalle, natural lalle, ba irin lalle da zane-zanen da ba, natural lalle, musamman a tafin kafanki, yana tarewa mace ni'ima. Sannan abin da ya biyo baya shine ki daina abubuwan da zaki dinga dariya kakal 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 anyhow din. Dariya na bata hormones din mace, yana iya kawo miki wannan matsalan shi ma. Muna ganewa? Sannan kuma zaki iya samun kaman su lemon grass haka, su na'ana, ki tafasa shi, ki sa zuma ya zame miki shayin ki, kina shawa, abin da zai sa dai mahaifanki yayi zafi. Sannan akwai kamar luban zakar, shine Arabian gum.
Ko Arabic gum ko, sai ki tafasa shi ma, ki dinga sa zuma a ciki kina sha, yana ƙara wa mahaifa ɗumi. Sa'annan the same time ana iya tafasa habbatu sauda a dinga tsarki da shi. Da in yayi ɗumi haka ɗin nan ba, ki dinga, in yayi kika tafasa shi yayi miki daidai, sai ki dinga wanke al'auran ki da shi. Insha Allah rabbi zaki samu sauƙi. Sa'annan malama, a bani shawara, mijina yana aikin uniform, baya zama gida sosai, kuma yanzu yana neman aure. To gaskiya al'amari, kin san su maza ba su san wannan ba. Wanda ta rubuta wannan takardar ta sani cewa yanzu lokaci, ban san yaranta nawa ba, lokaci ya kai da yanzu za a ɗauki amaryar ne a tafi da ita. Wannan shine problem ɗin, wannan shine problem. Ƙarshe za a, amma ƙarshe za a zo a ce eh, magana ne na gaskiya. Ƙarshe za a zo a ce eh, to yana zama shi kaɗai ne, ya zai yi? Zai manta da cewa shi ya zauna da ita all along, ya dumping ɗinta a nan. Yanzu lokaci ya shan, ai ɗazu na faɗa, na ce muna da maza iri iri. Lokacin da ya kamata ki tackle problems ɗinki, ba za ki tackle ba. Idan har akwai matsala, kin ga mijinki yana da wannan matsalar, me ya kamata ki? Waliyai da wakilai, na faɗa, na sake na faɗa, me amfanin su? Akwai abin da na manta ban faɗa a cikin wannan ba. Duk lokacin da kika ga namiji yana neman yarki, ko kika zauna zaki auren mutum, kika ji ana cewa ai zafin ransa ma ba mai, ko gidansa ma ba mai iya masa mafaɗa magana, ba shi da mafaɗi, wallahi shi kan zafin rai, duk tsoronsa suke ji saboda, to ki sani ba mijin aure ba ne. Duk ɗa namijin da ba shi da mafaɗi akwai problem. So ana neman waliyi ne da wakilai wanda za a ɗora akan auratayya, wanda idan sun ce ayi za a yi, wanda suka ce a bari za a bari. Yarinya tana zaune tana karama, kana can aikin uniform, idan dai kana ɗaki, ɗauke ta ka tafi da ita, domin kai ɗin nan ba za a ce baka laifi ba a rayuwa. Ka je a ɗauke ta a je a kai, amma sai a ce a'a, a batta, a batta kawai. Kina uwa ko kina ya, ƙaninku ko ɗanku ya yi aure ya ajiye mata nan, ya je wata 3, wata 4, wata 5, wallahi ko ɗan uban wane ne ba zai iya zauna ya kama kansa ba. Sai da ya yi masturbation, tunda ya riga ya ɗanɗana mace. Is either ya yi masturbation ko kuma ya fara biye-biyen mata ko a samu matsala. Wannan shine. In ko yana da mata da za a tsare mutuncinta, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita mana. Ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Wannan shine gaskiyan al'amari. Ran da ya yi aure, in ya sake aure, an san cewa an yi balance, sai su fara rabawa, sai su fara rabawa. Idan kuma ya je ya ga zai iya, ko ba komai ba, za ta iya haƙuri once in a while ya je ya same ta. Amma ka yi wata 7, shekara baka dawo ba, ka ce kai uniform man. Na yi wani case kwanan nan, abin da ya faɗa, ya ce mun ta kasa haƙuri ta. Na ce in ka tafi wata nawa kake yi? Shi ma mai uniform ne. Sai ya ce yana wata 9 zuwa shekara kafin ya dawo. Dan girman Allah, wani irin magana ne wannan? Wata 8 zuwa shekara kafin ya dawo, kuma yana complain, ta yi complain, ta kasa haƙuri, za ta kashe kanta ne ko yar iska za ta zama? So tsarin ne babu. Kuma tsarin fa, bari in gaya muku, tun daga gida ne, wajen iyayensu, wajen iyayenmu mata. Ya sai ki tace to ki yi haƙuri mana, ba dai yana turo da abinci ba, abinci ne kawai aure? Sai a ce maka yana turo da abinci, abinci zaka ci, abinci ai kana ci a gidan mahaifinka. Tsakanin da Allah, don Allah mu ji tsoron Allah, wannan abu mu gyara. Gaskiyan al'amari mu gyara. Yanzu kin ga zai je ya ɗauko, ya je ya ɗauko ta, magana ne na gaskiya. Yanzu za a ɗauko, yana auro wata dole ya tafi da ita, dan ba zai ajiye ta ba. Za a fara ce maman shi za ta fito, dangi su fito, sai ai to ke kin yi yara, ai ki yi haƙuri, yaya zaki an mai da ta tsufa, to ciwo ya cinye ta, ya ɗauki mata. Wannan an jibga take da an tafi. Wannan adalci ne? Ba adalci ba ne, mu ji tsoron Allah. Shikenan tambayoyin ko? A'a, ai wannan an ce mu number 2D Malali, mene number 2? Okay, kun buɗe shago. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi a wannan shago da aka buɗe a number 2D Malali Modern Market, wanda ake sai da turarurruka ko da product ne na shea butter product. Shea butter product ne yanzu mun gani, ki yi amfani da shi ki gyara skin ɗinki, ki yi waya matsayin ki na ya mace. Wannan yawa za a koya wa mata, kuma za a riƙa classes a koya mata insha Allah rabbi a wannan number 2D Malali Modern Market din, insha Allah rabbi.